Yadda aka yi ruguntsumi a police station, rikicin Alfa da Sadiya Haruna, cakwakiya iya cakwakiya fa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ruguntsumi ya tarnaƙe yayin da Alpha Charles Borno ta ziyarci ofishin 'yan sanda bayan Sadiya Haruna ta kai ƙaranta. Wannan labari dai tun a shekaran jiya shine ke trending a shafukan sada zumunta na cewa Sadiya Haruna ta yi aikewa da Alpha Charles Borno sammaci, inda daga bisani aka garzaya da ita prison. To a halin yanzu kuma an ga kwatsam sai gashi a daren jiya Alpha Charles Borno ta fito daga prison ɗin, inda ta shigo social media ta sake wasu zafafan fayafayen bidiyoyi na live video da suka gudanar da ita da magoya bayanta, inda a ne fa ta bayyana ainihin rugunsumin da ya faru a wannan ofishin 'yan sanda. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gani wa idon ku yadda Alfa ta bankaɗa abubuwan yadda ya wakana A by B, sai ku gani wa idon ku. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sadiya ne, Sayyada Sadiya ta kawo karanki. Then I was like, okay, sai aka gama. Then I was like, okay, let me talk to my lawyer first before going to anywhere. Then they were like, okay, no problem. Zan iya yi waya. Sai na kira wani DSP. Dama akwai wani case na da suke kai. Da ah, but I will not call his name. Da na kira wannan DSP din, sai ce in ba su waya. Then he start to ask them few things about their work and everything. After they are done, sai na ce to ina zuwa. Ah, sai dai mu tafi. Na ce, "Please, can I see your ID card?" Sai suka cire ID card ɗinsu. Sai suka nuna min. After showing me the ID card, then I was like, okay. Daga bacci na tashi, ba abin da na sa a jikina. Da kayan baccin ma na fita. Na same su a falo. Sai suka ce, okay, they can wait. Sai na tsaya. Na hau sama. Na zo rawa. Ina watsa ruwa ce, ita da take Kano, me yasa za mu yi case ɗin a Kaduna? That was what I said. I was driving, abin da nace kenan. Na ce ta take Kano, ya za mu yi mu yi case a Kaduna? Buɗe bakin ɗan uwan police ɗin. To yanzu ke idan aka ce a je Kano, za ki yadda ki je Kano ne? Sai na ce me zai hana ni zuwa Kano? Amma ki ma yarinyar nan magana, in ta yi kuskure ta ɗaga waya ta yi mun bidiyo. Da na ce idan ta ɗaga waya ta yi mun hoto su yi mata magana, me suka ce mun? Ki ɗan ɗaga murya a jiki.
Cewa sai hakan ma ba zai faru ba, za ta riƙe abun a hannunta.
Me yasa za ta riƙe waya? Ta san offense ɗin da yake tattare da ɗaukan waya ta yi mun bidiyo. Ni na riga na san halin. Na san abin da za a iya yi. This is for kafin ma mu shiga station ne nake faɗan wani abin, tun kafin ma yi tunanin ma za a tafi da ni. Kowa ya san implication ɗin da za ka yi bidiyon mutum. First of all, ba bidiyo na kaɗai ta yi ba. Ta yi bidiyon gidana, gidana aje, kuma ta yi min bidiyon shago na kuma. Kai, so sorry darling. Da kika tashi yin bidiyon shagon, ya baki yi bidiyon shagon duka biyu ba, sai kika yi ɗaya? Ai shaguna na biyu ne, baki gani ba, 15A da 17A. Sai ta fita duk wannan bidiyoyin da take, duk I was aware of every single thing da take yi.
Alfa.
Wannan bidiyoyin da ta yi mun ma a kotu, mutane uku ne suka yi mun bidiyon. Ta yi ɗanta ya yi.
Duk kin gani? Duk kin
Yes, duk na san da su. In ka kula fa, every single thing in that video, I did it with my confidence. I was not scared of anybody.
So da suka shiga nan wajen, ba a gaya musu ba a shiga da waya ba, ko special treatment aka yi musu?
Bari ma in gaya maka, inda aka je aka ajiye ni the first time a kotu har ta samu ta yi mun bidiyon. That was not the place da ya kamata in zauna ashe. Ashe akwai wani office da ya kamata a kai ni. To in a wannan office din ne ba za a yi bidiyon ba.
Yawwa.
Ita ma bata sani ba. Ƙarshe dai ta sa a je a kamo ta.
Ta gudu, an neme ta an rasa.
Za ta dawo.
Za ta dawo.
Ita mai shari'a ta ce a je a kawo ta.
So yau Tima, da kuka je wajen sakinta ɗin nan, ita Sadiya Haruna bata zo wajen ba kenan.
Bata zo ba, sai mutanen ta
Ana gaya ma ta gudu, a je a kamo ta, kana cewa wai ta je gurin.
Ya za ta zo? Bata zo ba ai, shi yasa aka ce a je, saboda akwai abubuwan da ya fita da bai kamata ba, ta karya doka.
A to.
Oh, kun gani?
Na muryar mai shari'an nan da ya fito, ai shi ba a san shi ba sai daga bayan nan, bayan tafiyansu Alfa ma abin ya fita.
Yawwa.
Barka da dawowa. To bayan ganin waɗannan fayafayen bidiyon faffen live bidiyo kuma yanzu za mu kawo muku ci gaban wannan live bidiyo da aka gudanar. Lalle Alpha Charles Borno ta ga duniya, domin kuwa sai da Sadiya Haruna ta yi mata wulaƙancin da ba a taɓa yi wani a TikTok ba. Wanda a halin yanzu kuma abun fa na ƙoƙarin juyawa kan Sayyida Sadiya Haruna.
Domin kuwa ana zargin Sayyada Sadiya Haruna da ɗaukan bidiyon Alfa ta aiki shi a shafukan sada zumunta, wanda hakan kuma ya saɓa wa doka. Wanda a halin yanzu dai mutane da dama sun ce Sadiya Haruna ta aikata babban laifi, domin kuwa ana da raɗin cewa har da muryan alƙalin da ta yanke hukuncin da hotonta ma ya fito a bidiyon. Wanda hakan ne fa ya jawo Alpha Charles Borno aka wanke ta, inda ita kuma Sadiya Haruna ta shiga. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Da ya ban mamaki ko, she was like, she felt like za ta iya intimidating ina. You get? She don't talk to me directly in the car, but she do things for me to think that she's not a changed person or she's not doing well with her family, or she did many things. She's happy with her husband. Her husband wanted to send the charge card of 10,000. I don't know. He sent the charge card of 100,000. Who are you telling that to me? That I've never loved the charge card of 100K? Wow. Ban tolerating ba. Muka kama hanya muka sau mun shiga gari, sai aka ce za a je a tsaya a siya abinci. Officer din ya tambaye ni me nake son, I don't need anything.
So baki yi wa Alpha, baki yi wa 'yan sandan magana ba cewa tana ɗaukan bidiyon ki, baki yi musu magana ba?
I didn't say anything. Baba na ba garan bari kawo kanta da kanta Kanta da kanta ba.
Ya za ta yi musu magana? Ya ba za ta yi musu magana? Su ba san aikinsu ba?
Kowa ya san implication ɗin da za ka yi bidiyon mutum. First of all, ba bidiyo na kaɗai ta yi ba. Ta yi bidiyon gidana, gidana akwai tenant, four flats ne. Sannan landlord ɗin gidan nan yana social media. In fact, the landlord yana following ɗina. You get? Ta je kuma ta yi min bidiyon shago na kuma. Kai, so sorry darling. Da kika tashi yin bidiyon shagon, ya baki yi bidiyon shagon duka biyu ba, sai kika yi ɗaya? Ai shaguna na biyu ne, baki gani ba, 15A da 17A. Sai ta yi bidiyon shago.
Alpha, ƙarfe da Sorry, Alpha, ƙarfe da kuka zo Kano, what time kuka zo Kano a lokacin?
Mun zo mun shiga Kano ƙarfe 9 goma saura.
Na dare.
Muka shiga Kano na dare.
Kenan wajen ƙarfe nawa kuka bar Kaduna?
Mun bar Kaduna wuraren after 5. After 5. Saboda ina zuwa da zuwa na wurin da fita na a wurin kwata-kwata ban yi 30 minutes ba. Ban yi 30 minutes ba. To da muka fita, duk wannan bidiyoyin da take duk I was aware of every single thing da take yi. Wannan bidiyoyin da ta yi mun ma a kotu, mutane uku ne suka yi mun bidiyon. Ta yi, ta ya yi.
Duk kin gani? Duk
Yes, duk na san da su. In ka kula fa, every single thing in that video, I did it with my confidence. I was not scared of anybody.
So da suka shiga nan wajen, ba a gaya musu ba a shiga da waya ba, ko special treatment aka yi musu?
Bari ma in gaya maka, inda aka je aka ajiye ni the first time a kotu har ta samu ta yi min bidiyon. That was not the place da ya kamata in zauna ashe. Ashe akwai wani office da ya kamata a kai ni. To in a wannan office din ne ba za a yi bidiyon ba. Sannan ita ta zaɓi police station, ita ta zaɓi court da aka kai mu. Ita ta zaɓi police station, ita ta zaɓi court, kuma at the end ta so ta zaɓi prison ɗin da za a kai ni, inda aka kai ta ta zauna. Prison ɗin nan, yadda ma wani daga cikin prison ɗin ya gaya mun, ya ce min wallahi tallahi da in je wancan prison ɗin gara in yi kwana 5 a prison ɗin da aka kai ni.
Sorry Alpha, bari da ke baya.
Da dare da muka
Sorry, sister, minti ɗaya. Kin ce mutum uku ne suke miki bidiyo. Akwai police a ciki ko kuma?
Ai dole. Za mu kira su police ne? Are we calling it police? Is he really a police or ma'aikacin gidan ne? Ma'aikacin gidan. Ma'aikacin gidan.
Kenan ma'aikacin prison kenan.
Prosecutor ne Prosecutor ne?
Ma'aikacin Imam.
Ma'aikacin prison ko police?
Ma'aikacin gidan ya cire, tsaya Alpha. Alpha, ma'aikacin gidan yari ne cire waya ya yi miki recording?
Eh, wayan na ga wayan shi a hannu, na ga wayan ta a hannun shi. Na ga wayan ta a hannun shi, sannan duka waɗannan abubuwan da aka yi kuma haba ba yau fa aka fara ba, sannan ba yau na san ana yi wa mutum bidiyo ba.
To ta ba ma'aikacin gidan wayanta.
Idan ana Ai wannan dama shine rule din ba da haƙuri a social media, ki yi bidiyo ki ba da haƙuri. Ni kuma nace ba zan yi ba. Kai, Anti Tima ma ta san cewa idan na yi ba za ta taba ni na san cewa ba za ta taba jin daɗi ba.
Ai ba zai yiwu ba ma.
Kowa a social media nan. Dukan ku maƙaryata zan yi mutanen banza.
Ina zuwa mana, haƙuri me zaki ba da post to start with, haƙuri me?
Wai in ba ta haƙuri saboda tana yaya don ari ƙarana akan abu biyu take yi. Na ce ita 'yar lesbian ne, sannan kuma na ce ta ce na fi mahaifiyarta daraja. Ni ne mutum na farko da na fara cewa na ce na fi mahaifiyarta daraja.
Idan ta ce Ina zuwa, wait.